Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka fi cancanta. Kashi na 17.
Iya Azumi ta gyaɗa kai ta ce, "Ina wajen, ai muna tare da Zuhuriya a cikin kantin." Bakura ya ce, "Iya Azumi ita ce mahaifiyar Zuhuriya wacce ta haife ta." Kama an tsikara musu allura haka kowa ya zabura ya waiga yana duban Iya Azumi. Daidai lokacin kowa ya gyara zama don jin labari, dan labarin ma yanzu aka fara. Sajida ta ce a ranta, "Kenan idan Iya Azumi kaka ce a wajena, ashe ina da dangantaka da Zuhuriya? Ashe Zuhuriya 'yar uwar Umma Furera ce kenan?" Iya Azumi ta ci gaba da cewa, Zuhuriya ta tambayi mai shagon da muke siyayya a shagonsa, me yasa take dukan ɗan ƙaramin yaron nan da bai wuce shan nono ba? Mai shagon ya murmushi ya ce, "Ai tana da taɓin hankali ne, dukan ma na yau ai kaɗan ne, wata rana tana yi masa wanda ya fi haka." Zuhuriya ta fashe da kuka ta ce masa, "Me yasa ba kwa kwatarsa idan tana dukansa?" Ya ce da ita, "Ai babu mai iya zuwa kusa da ita idan tana dukansa. Zafin rai ne da ita, idan ka je sai ta haɗa da kai." Zuhuriya ta sake tambayarsa ina baban yaron, ai da an ƙwace shi daga hannunta don kar ta kashe shi. Mai kanti ya bata amsa da faɗin baban yaron makaho ne, shi ma almajiri ne, bara yake. Ta ce, "To ko a dangi ba za a sami mai ɗaukarsa ba?" Ya ce, "Ina ji babu, amma wasu sun so su ɗauka ta hana su. Ai ba za ku tausaya wa yaron nan ba sai uban ya kai shi wajen wanzami ya yi masa askin kwalkwal. Yini take tana dukan kan yaron, wai sai ta ci ladan aski. Duk juyin da za ta yi sai dai ka ji rab rab ta dalla masa duka a ka. Sai dai ka ji yaron ya ɗau kuka. Yini suke abu ɗaya, har sai gashi ya fito akan yaron sannan yake samu ya huta." Bakura ya kwashe da dariya, sannan kuma ya fashe da kuka ya girgiza kai, alamun tausayawa kansa. Iya Azumi ta ci gaba da cewa, tun a lokacin Zuhuriya ta je wajen yaron ta goge masa hawaye, ta bashi alawa, ya yi shiru ya daina kukan, ta bawa mahaifiyarsa sadaka, sannan ta dawo shagon da muke, ta dube ni ta ce da ni, "Innono, ina son yaron nan, ina so in ɗauke shi in riƙe shi kamar ɗana, tunda yaron da na haifa ya mutu." Ni kuma na zazzage ta na ce kada ta sake cewa za ta ɗauki wani yaro don ta riƙe. Dalili na kuwa shine daga nesa muka zo bakunta kuma tafiya zami. Idan muka tafi kuwa a shekara 5 ba za mu dawo ba, don jifa jifa muke zuwa. Saboda nisa ga tsadar kuɗin mota, don ba wani hali ne da mu ba. Da ƙyar muka haɗa kuɗin wannan motar ma da muka zo da ɗan abin tsaraba. Gashi mahaifin Zuhuriya ya daɗe da rasuwa. Ne wani auren a Cikilawa, can ƙaramar hukumar Warawa da ke kusa da Lahadin Makoli, a hanyar Wudil cikin garin Kano. Da Zuhuriya na je garin a matsayin agola, saboda ita kaɗai ce ‘yata a duniya. Ni na ƙi yarda dangin mahaifinta su karɓe ta a Mangono. Ita ma Allah cikin ikonsa ta samu miji a can Cinkilawar, na aurar da ita, tana da shekara 11 a duniya. Ta samu ciki ta haihu kafin a yi suna yaron ya rasu. Bayan ta yi 40 ne na ce ta shirya an kawo ta Mangono ta gaida dangin babanta, saboda sun daɗe ba su haɗu ba. Ko bikinta ma ban samu na faɗa musu ba. Mijina ne ya wakilce su. Don haka sai na ga ta ina, ta yaya za ta ɗauki wata ɗawainiya bayan mu ma muna fama da kanmu a can. Don haka na hana ta. Haka ta yi ta kuka tana min magiya har muka isa gida. A nan kowa ya fara tambayar me aka yi wa Yagana take kuka, don su a can dangin ubanta haka suke kiranta. Ni da ita babu wanda ya faɗa musu abin da ya faru. Kamar yadda Bakura ya shaida muku a baya, yayan babanta shine hakimin Mangono. Da haka hakimi da kansa ya kira ta. Dan ya jiyo hayaniyar mata a tsakar gida suna ta yi da bakinsa suna tambayar ta dalilin kukan da take yi. Shi ma ya tambaye ta, sannan ta faɗa masa abin da take so. Da yake ƙaramin gari ne kowa ya san kowa, sai ya yi dariya ya ce, "Wannan ba wata matsala ba ce. In har za ki iya riƙe shi a dalili na za a baki shi. Daman ya kamata a ceto rayuwar yaron nan, yana shan wuya a wajen mahaifiyarsa. Sai dai sai kin daure. Za ki dinga kawo shi lokaci-lokaci ana ganin sa yana ganin iyayensa." Hakimi ya shaida wa Zuhuriya ai suna da alaka ta jini da mahaifiyar Bakura. Da haka danginsa sun san komai. Washe gari ba tare da kowa ya sani ba, Zuhuriya ta ɗauki abincinta na safe koko da ƙosai, ta tafi bakin kasuwa ta kaiwa Bakura da mahaifiyarsa. Nan suka samu suka ci suka ƙoshi. Kankace kwabo hira ta ɓarke tsakanin mahaifiyar Bakura da Zuhuriya. Bakura kuwa tuni ya haye cinyarta kamar ya samu wata uwar. Da rana ma ta ɗibi abincinta ta kai musu, bata tashi dawowa ba sai dab da magariba. Sai ga ta goye da yaro a bayanta. Mahaifiyarsa na biye da ita, da ta ce mata ta zo hakimi na kiranta. Cikin dabara da wayo hakimi ya fata kan ba bayanin cewa Zuhuriya za ta ɗauki Bakura ta dinga goya shi, tana kuma ba shi abinci. Za ta dinga ɗinka masa sabon kaya yayi kyau, ita ma za ta ɗinko mata sabuwar atamfa. Abinka da mara hankali, sai ta hau murna tana tsalle. Aka cika mata kwananta da abinci, ta tafi ta bar shi a nan. Hakimi ya sa aka kira baban Bakura aka sanar da shi. Shi ma ya amanna ya murna da wannan taimako da aka yi masa. Daman iyayen Fatukan basar rasu. Yayinta ne guda ɗaya a garin mai suna Bukar. Shi ma ya kira shi ya shaida masa cewa Zuhuri ya isa ce a Kano, ba ta da ɗa, tana so ta riƙe Bakura. Za su dinga zuwa akai-akai ana ganin su. Bai yi musu ba saboda shi ma baya taimakon su. Korarta ma yake yi ita da ɗanta daga gidansa, da haka ya farin ciki da jin haka. Kafin mu bar Mangono Bakura ya canza. Zuhuriya tana yi masa wanka tsaf-tsaf.
Ta samar masa kwanciyar riguna da wanduna a wajen matan hakimi. Abinci kuwa idan ta dinga tura masa, bai san ya ƙoshi ba sai an hana ta. Goyo kuwa riƙi-riƙi, don ko sallah yana bayanta take yi. Farin ciki da shakuwarsu kuwa cikin 'yan kwanaki, sai ka rantse sun shekarar sabawa ko kuma ita ce ta haife shi. Ni kuwa a lokacin haushinta nake ji, don babu yadda zan yi in hana ta. So nake mu je gida in mata duka. Abin da babba ya hango yaro ko ya hau bishiyar rimi ba zai hango ba. Dan dai ina jin kunyar sirikina ne hakimi, amma da na hana ta ɗaukar yaron nan. Dan a lokacin idan na hana ta gabaki ɗaya garin cewa za a yi baƙin hali gare ni. Daman na yi ƙaurin suna a wajen dangin miji, suna cewa ba ni da kirki. Dan a garin muka fara zama har rasuwar mijina, wato mahaifin Zuhuriya.
Ranar da za mu tafi jama'a suka raka mu har tasha, suna ta shi mana albarka, suna yabawa da yadda Bakura ya canza cikin ƙanƙanin lokaci. Jama'ar gari kacokan sun yi amanna da ɗaukar Bakura. Ni kuwa wace ce da zan ce ban yadda ba, amma tun daga mota na fara dunguri, ina rankwashi ina zagin Zuhuriya. Bakura, ba zan ɓoye maka ba, idan na ki faɗa maka ai ka san komai. Tunda tun baka fahimta haka girma ka fahimci bana son zaman ka da mu. Bakura, ka yafe min, dan na zalunce ka, na zalunci kaina. Iya Azumi ta rushe da kuka.
Hawaye sarnano daga idon Bakura ya ce, "Kada ki kuka Innono, kada ki damu. Na yafe wasu ma a dalilin Zuhuriya, balle ke da kika haife ta da kanki." Babu wanda idonsa bai cika da hawaye ba. Hatta Sajida take ikirarin ta tsani Bakura kamar yadda ta tsani mutuwarta. Wannan ɗan ƙaramin yaron da ake ta bada labari a kansa ya bata tausayi matuƙa, wanda har hawaye ya cika idanuwanta. Bakura ya ci gaba da cewa, "Muka isa Cinkilawa, garin da Zuhuriya da mahaifiyarta suke aure. A nan ne na fara buɗe ido, na fara sanin menene rayuwa. Sunan mijin Inno na Malam Audu, ba shi da wata mata sai Innono. Sunan mijin ummata Zuhuriya kuma Hamisu, shi ma yaro ne, ita ce matarsa ta farko. A da an ce suna zaman lafiya, amma tun da ya kyalla ido ya ga Zuhuriya da yaro, ta yi masa bayanin yadda aka yi ta sami yaron, sai ya ɓata rai ya nuna mata baya so, ba zai riƙe ni ba. Ita kuma ta ce duk wanda baya so na ba ta son sa, da haka sai dai ya sake ta. Daga nan dai zama ya rikice, kullum babu daɗi. Dan duk wanda ya taɓa ni sai inda ƙarfinta ya ƙare. Da yake ita ma an taɓa ta ba ƙyalewa take yi ba. Akwai ta da tsiwa. Yanzu nan idan ta jiyo kuka na za ta fusgo mayafinta ta fito. Ai ta faɗa da ita, wanda ya dake ni ne ko kuma iyayensa. Daga ƙarshe dai zama ya ƙi daɗi. Hamisu ya saki Zuhuriya a kaina. Muka kinkimo kayan ma'amalanke da magariba muka taho gidan Innono. Tana ganin mu ta ce, "Bakura ya kashe miki aure ko?" Haka ta kwana tana dukan mu ni da Zuhuriya. Muka takure a katanga kamar ƙadangaru. Ta hana mu abincin dare. Har na bacci a haka. Amma sai da Zuhuriya ta tashi da tsakar dare ta gutsuro min tuwo. Ta tashe ni ta bani a baki har na ƙoshi. Samira ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Allah sarki, Allah ya saka mata da alkhairi." Bakura ya ce, "Amin, na gode Samira." Ya ci gaba da cewa, haka muka yi zaman zawarcin nan da wahala saboda tsangwama. Abinka da ƙauye, da zarar an ji bazawara tun bata gama idda ba zawarawa za su ta kawo mata hari. Balle kuma umma ta Zuhuriya da duk surƙuƙin ƙauyen nan ta fi kowace mace kyau. Idan bazawari ya zo sai ta aika ni in leƙa in gani, a jaki ya zo ko a keke. Idan jaki ne ko keke sai ta kama hannuna mu fita da gudu. Ta ce ta ɗana ni akan jakinsa ko keke, ni kuma in ta jin daɗi. Idan kuwa ba shi da jaki ko keke, dama ba za ta fito ba. Wannan al'amari namu yana ɓata wa Inno na rai, wadda take kiransa rashin hankali.
Da haka kullum faɗa take da kumfar baki akan Zuhuriya ta yi aure, ni kuma ta mai da ni gidanmu, kada in sake kashe mata aure.
Ko kaɗan Zuhuriya bata yarda da zancen mahaifiyarta ba, ta nuna akan ta mayar da ni. Gara ta goye ni mu tafi mu ɓata a rasa mu. Duk wanda ya fito neman aurenta sai ta sanar masa tana da ɗa kuma da shi za ta tafi. Idan ya ga bai yarda ba kada ya sake dawowa. Da yawa idan sun tafi ba sa dawowa. Amma mun taruwan zami ya yarda ya amince zai aure ta tare da ni. Sunan ƙauyen su Balla Bantai. Ƙauyen na kusa da Cinkilawa daga kudu. Ya kawo kayan aurensa atamfa uku sai sadaki. A kowace atamfa sai da aka ɗinka min kaya, ma'ana anko muka yi ni da amarya. Aka ɗaura aure muka kwashi kayan mu kacokan muka koma ƙauyen Ɓalla Bantai, muka bar Cinkilawa. Sabuwar rayuwa a Ɓalla Bantai, ga uwar miji ga kishiya. Ga ni kuma agola, da haka babu zaman lafiya a gidan. Zuriya ba ta da aiki sai goyona ko ina raɓi-raɓi, abinka da mara jiki, harin jaye ta nake yi kamar za mu faɗi. Gashi da atamfar da za ta saka anko muke yi ni da ita, irin ta take sa tela ya ɗinka min riga da wando. Na zama ɗan shagwaba, idan na ga dama sai in ki taka ƙasa in ce sai ta goya ni. Abincin in ki ci sai dai ta bani a baki. Wannan al'amari nawa yana bawa mutanen gidan nan haushi. Uwar mijinta wani suna ta saka min wai tarar wuce ni, wato na zo na sami 'yan gida har na fi su zaƙewa. Muntaruwan zan yana so na saboda yana son Zuhuriya, da haka Zuhuriya ita ma take son sa saboda yana so na. Amma kishiyar ta Rahi da mahaifiyarsa Ingade ba sa son gani na a gidan kwata-kwata. Da haka faɗan safe daban, na rana daban. Idan ranar girkin Zuhuriya ne abinci tun yana kan wuta ake fara bani taɓi. Idan ranar girkin Rahi ya zagayo, bani da kashi sai dai Zuhuriya ta bani nata in ci.
Idan na ƙoshi ta ci sauran, idan na cinye duka ta kwana da yunwa. A haka a daddafa muka yi wata 8 a ɓalla bantai. Sannan uwar mijinta ta tubure ta tilasta dole sai da ɗanta ya sake mu. Dolen sa ya sake ta yana son mu, a nan ma Zuhuriya bata samu ciki ba. Bana mantawa da hantsi rigimar ta taso, da haka duk muka haɗa kayan masu tsakar gida muka datse ɗaki. Sai 'yan kayan mu saiti guda muka kullu a ɗan kwali muka taho. Da ƙafa ake tafiya a lokacin, duk nisan tafiya babu mota. Da haka muka kamo hanya zuwa Cinkilawa. Tana riƙe da hannuna, idan na cije na ƙi tafiya ta goya ni, idan ta gaji da goyon ta ɗauke ni. Haka muka yi ta yi. Na dube ta na ce Juhuliya, lokacin bana iya cewa Zuhuriya. Ta ce na'am Bakura. Na ce tsoro nake ji kada inno ta dake mu. Sai ta fashe da kuka, don tausayi na bata damu da dukan da za a yi mata ba. Ni take tausayawa don ta san akwai matsala. Idan ta je gida ta ce an sake ta, kuma ta ji labarin a kaina ne. Innona za ta tubure ta ce sai ta mayar da ni garinmu, don ni nake hana ta zaman aure. Da haka muka yanke shawara kada mu koma gida mai zaman mu a cikin dawa, ƙarƙashin wata bishiya. Haka muka yi ni a dawa muna tsalle-tsalle. Ta ɗora ni akan wuyanta, in tsinko mata ɗinya, aduwa, ɗorawa, tsamiya da dai sauransu. Idan na kasa tsinkowa sai ta hau kan bishiyar ta tsinko mana. Haka muka yi ni muna walagigi har magariba. Akwai gidan gona wani tsoho a kusa da inda muke. Ashe tun da safe yake lura da mu, ya ga har rana ta faɗi ba mu da niyyar tafiya, da haka ya zo da bulala ya ritsa mu. A tunaninsa Zuhuriya yaya ta ce aka aike mu da kullun kaya muka zo muka zauna muna wasa. Da haka ya taimata faɗa akan mu hanzarta tafiya inda aka aike mu. Simi simi ya saka mu a gaba har muka kusa da garin mu Cinkilawa, yana riƙe da bulala a hannunsa.
Kankace kwabo an hango mu. Yara suka hau tsalle suna faɗin ga Zuhuriya ga Bakura. Labari ya isa kunnen Innunu. Tana jin haka ta san ba zaman lafiya ba ne da magariban nan. Da haka ta girka kujerarta a tsakar gida, ta tanadi bulalata tana jiran mu. Muka ki shiga cikin gidan muna jikin katanga a laɓe. Can Zuhuriya ta ɗora ni a wuya, na leƙa cikin gidan daidai lokacin muka yi ido huɗu da ita. Ta ce waye wannan? Na ce Bakura ne, Inno na an sake mu. Su malam suka kwashe da dariya har da Bakura. Labarin nan ya ratsa zuciya duk wani mai sauraro. Akwai hikima a wajen shi kansa mai ba da labarin. Babu abin da zuciyar Zahra ke ayyanawa sai sha'awa da marmarin ta je wa'annan ƙauyukan ta ɗanɗana yadda suke rayuwa. Ji take da ma ita marubuciya ce ta rubuta labarin nan, har take tunanin sakawa littafin suna Labarin Bakura. Bakura ya katse mata tunani ya ci gaba da cewa, takaici ya ƙara rufe Innunu. Ta ce an sake ku ko? Ni kuma zan ɗaure ku. Ka sake kashe mata auren ko? Za ku shigo ku same ni. Muna bin katanga muna raɓewa, ga yunwa da ƙishirwa. Can na sulale na zube na fara gyangyaɗi. Da sauri Zuriya ta tashe ta kama hannuna muna sauri muka je gidan wata mai abincin siyarwa. Ta kwance gefen zaninta ta kwanto wasu 'yan sulalla da kwabuna, ta siya min tuwo malmala guda na cinye, ta bani ruwa na sha. Ta kai ni ban ɗaki na fitsari, sai ta saba ni a baya na bacci. Ban tashi farkawa ba sai tsakar dare na ji tururuwa ta baibaye ni tana ta cizo na. Ashe zauren ƙofar gidan Inno ta shige, ta laɓe bayan Malam Audu ya shigo ya rufe, ba tare da ya san muna laɓe a nan ba. Ta yi mana shimfiɗa da zaninta muka kwanta, ashe da ramin tururuwa a gurin. Sunanta na ƙwalla ina kuka, na ce wani abu ya cije ni ga tsananin duhu. Zuriya ta taka tsalle ta tashi, ta cicciɓe ni ta kaɓe min jikina muka koma tsakar gida muka ƙarasa kwana. Da duku-duku gari bai gama wayewa ba Inno ta tsira mu a lungu. Zuriya bata bari dukan ya same ni sosai ba, karewa take tana faɗin, Bakura yaro ne ki da ke ni, shi bai san komai ba. Hawaye suka sake bin fuskar Bakura ya ce, Zuhuriya na so na a rayuwarta, haka ni ma nake matuƙar ƙaunarta a rayuwata. Muna cikin wannan hali na tsangwama ga aiki kamar bayi. Sai Zuhuriya ta ga gara ta sake yin aure ko da gidan mijin zai fiye mana kwanciyar hankali. Ta auri wani tsohon malami, dan a lokacin ana ta surutun wai ta auri tsohon mutum, tana yarinyarta, son kowa kin wanda ya rasa. Malam yana da makaranta allo, duka karan nan babu makaranta mai yawan almajiransa. Sunansa Malam Idi, mahaddacin Alkur'ani ne sosai, matarsa ɗaya ta rasu a shekarar da zai auri Zuhuriya. ‘Ya'yansa ko sun yi aure har sun ma hayayyafa. Da haka muka ji daɗin zama a gidan ba mace ba ‘ya'ya. Alhamdulillah. A gurin Malam Idi muka fara sanin ilimin addini daga ni har Zuhuriya. Dan idan aka fara karatu tun asuba sai rana ta fito. Haka da yamma ma har sai magariba. Bayan sallar isha'i kuma har kusan 12 dare ana karatu, sannan mu kwanta. Ina cikin almajirai ina wadaƙa da abinci ba yankewa. Duk da dai dawa ce da masara sai gero kullum. Shekarar mu kusan 3 a gidan malam ya rasu. Kasancewa bata haihu da shi ba bata da gadon komai, dole muka tarkato kayan mu bayan ta gama ta kaba. Muka dawo Cinkilawa gidan Innono. Rayuwa ta dawo irin ta da. Dole Zuriya ta fara sana'a sai da dan wake da safe. Mu ɗauka mu kai makarantar boko da ke Jalawa. Da ƙafa muke tafiya tun daga Cinkilawa kullum. Idan an yi break 'yan makaranta su yi ta siya. Ni ba ɗan makaranta ba ne, amma ina jiyo abin da ake koyarwa. Carab sai na riƙe, ABCD har zuwa Z. Akwai wani malami mai suna Isa, ɗan asalin garin Jalawa ne, sai ya nuna yana son Zuhuriya.
Kullum sai ya sayi ɗan wakenta. Shi ne ya bata shawarar me zai hana ta saka ni a aji ɗaya. Ni ma in yi karatu maimakon zaman gindin bishiya muna jiran yara su fito. Ai gara ni ma in dinga shiga aji, sai ta jira a tashi mu tafi gida. Zuriya ta ki amincewa, amma ni na ce ina so har da kukana. Malam Isa ya ce shi zai karɓar min uniform, lokacin komai kyauta ake bayarwa har littattafai. Sai ta yadda ta saka ni a makarantar tunda ta ga ina so. A haka har na zo na fi duk 'yan ajin ƙoƙari. Idan mun fito break da gudu zan taho wajenta, ta zuba min ɗan wake. Har yara suke kira na ɗan gidan mai ɗan wake.
Idan an tashi da rana sai mu ɗora daren ɗan waken mu a ka, mu koma garin mu Cinkilawa. Innona ta huta da ciyar da mu yanzu. Muna da sana'ar mu, da haka rigima ta ɗan lafa. Ba ma yi ne a gidan balle a ce mun yi laifi. Abu kamar wasa Malam Isa ya ce yana son ya auri Zuhuriya su zauna a nan Jalawa, saboda mu huta da zirga-zirga kullum. Gidansa ba nisa da makaranta, ya yadda zai riƙe ni. Zai kuma bata ta dinga zuwa tana siyar da ɗan wakenta. Ta amince suka yi aure, muka dawo Jalawa da zama. Lalle mun samu ci gaba, saboda gidan Malam Isa na siminti ne, gashi da babur ɗinsa na hawa. Yana da mata ɗaya mai suna Sahura da 'ya'ya biyar. Ko ban faɗa muku ba kun san za a yi ɗauki ba daɗi a gidan nan. Inda aka samu sauƙin rigima, Sahura na tsoron Zuhuriya, dan sun goga ta ji karan bai mata daɗi ba. Zuhuriya ta iya tsiwa, bakinta caice baya mutuwa. Ɗamara take ci a ta faɗa da ita, gashi ba ta da ƙiba, amma ko dan ba a kayar da ita. Ta ƙwatar min yanci na, duk da ni ba ɗan gidan ba ne, amma ba ta yarda wani ya takura min. Dole Sahura da 'ya'yanta suka ɗaga min ƙafa ni miƙe ƙafata, na yi ɗaiɗai a gidan kamar gidan ubana. Karatu nake tukuru babu fashi har Allah ya sa na kai primary 4. Ƙoƙari da cancanta ya sa aka saka ni a cikin masu ɗaukar jarabawar tafiya sakandare. Na zana jarabawar. Allah cikin ikonsa na ci. Na samu tafiya makarantar 'yan maza ta Wudil. Malam Isa ya taimaka min wajen karɓo min akwati, katifa da bokiti daga ƙaramar hukuma. Amma sauran siyayya Zuhuriya ce ta kuke kuɗaɗenta ta siya min duk abin da zan buƙata. Duk da a lokacin ba a matsala abinci a makarantu. Na je makarantar kwana na dace da abokai na gari. Na ci sa'a shugaban makarantar mu Malam Abbas Sagari yana so na saboda ƙoƙari na. Aka yi jarabawa na zo na ɗaya aka ba mu hutu. Local government ɗin mu ce ta turo mota aka kwashe mu. Ina isowa gidan Malam Isa na iske shi a ƙofar gidansa akan tabarma. Da murna ta na ƙarasa wajensa, na duka na gaishe shi. Na zaro report card ina na miƙa masa cike da murna. Yayi da susu kamar bai san ni ba. Ya duba ga lala ya miƙo min abuna. Sai mamaki ya rufe ni, saboda a zatona zai yi farin ciki da ganin sakamakona. Shi yake koɗa ni yana yabon ƙoƙari na, har hakan ta sa nake ƙara dagewa ina karatu sosai. Saboda shi ne ma yasa na dage ba dare ba rana ina ta karatu, har sai da na fi kowa cin jarabawa a ajinmu. Na tashi jikina a sanyaye, na ɗauki buhun kayana na shiga gida. Farin ciki ya rufe ni ina murna saboda zan ga Zuhuriya. Na sha wahalar rashin ganinta, da ƙyar na daina kuka rashinta a makaranta. Tun sanda muka haɗu ba mu taɓa rabuwa ba daidai da kwana ɗaya. Ina shiga na iske ɗakinta a buɗe, na fara washe baki. Na san tana gani na za ta dugo da gudu ta rungume ni. Na yi sallama na buɗe labulen na tura kai zan shiga, sai na ji an hakaɗo ni waje. Na yi tagal-tagal zan faɗi da baya. Sahura na gani ta fito daga ɗakin ta ce da ni, "Kai mahaukacin ina ne zaka faɗo min har cikin ɗaki?" Wannan magana ta bani mamaki saboda ɗakin Zuhuriya ne. Yaranta suka yi ca suka fito daga ɗakin su suka zagaye ni. Wasu na yi min gwalo, wasu na yi min daƙuwa suna tsokana ta. Abin da suke faɗa shine an saki babata ta koma Cinkilawa. Gabana yanke ya faɗi sai na fara kuka. Na ce musu to bari in ɗauko sauran 'yan kayana na cikin ɗakin yara. Nan ma suka hana ni shiga, suka ce ta kwashe kayan mu kacokan babu ko tsinke nawa. Na ɗora buhuna a ka, ga tsananin yunwa ga ƙishirwa, ga doguwar tafiyar ƙafa daga Jalawa zuwa Cinkilawa. Na fito jikina a sanyaye. Duba ɗaya Malam Isa ya min ya ɗauke kai. Na dube shi duba irin na takaici da tsantsatsana tunda ya kori Zuhuriya. Sai na ji bana son sa. Masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.